Su ma'anonin Alƙur'ani. Akwai saƙo da nake so na isar guda ɗaya.
Na'am.
Saƙon shine ga masu da'awar cewa ba za a gane Alƙur'ani ba sai da hadisi. To tambayar da nake shine, ya kamata duk abin da in an karanta shi an fassara ba a gane ba, to ya kamata duk abin da zai bayani shi ya zama shi ba karanta shi za a yi a fassara ba.
Gaskiya ne.
Shi Alƙur'ani larabci ne, an ja an yi bayanin larabcin, ka ce ba yadda za a yi a gane sai da hadisi. To kuma sai muka ga shi ma hadisin jan baki ake a fassara. Wannan wani irin abu ne?
Ai Ba ma haka ba shak. Su hadisan su kansu akwai masu bayanin su.
Akwai sharhin su ba.
Akwai sharhi ba kana ji su ba sun zo su yi bayanin Qur'ani ba ne? To su ma bayanin su ake.
kuma akwai mai
Kuma akwai mai bayanin.
To kaga wannan abu ne wanda yake wannan wallahi tallahi Allah ya sani ba muna yi don cin mutunci ko cin fuska ga ahalin hadisi bane, a'a, mu so muke yi kowane ma'abocin hankali yayi amfani da hankalin shi da tunanin shi ya kalli mas'ala.
Gaskiya ne wannan.
Idan ka ce hadisi shi zai bayanin Alƙur'ani, gashe shi ya shayar da ni daga balaga. To idan hadisi ya zo ya yi bayanin Alƙur'ani, to ya aka yi muka ga wani abu shi kuma ya zo yana bayanin hadisi?
In ka ɗauki hadisin ka karanta shi ka fassara ka ci ga manansa, sai a ce shi ma ba za ka taɓa iya gane shi ba sai malamai Sai malamai sun zo, sai ka yi
Sai ka bi sharhin hadisi. Sai sharhin hadisi shine zai iya bayani. To kaga wannan ƙarar saƙon da ake so a isar maka indirect cewa me ka ba Alƙur'ani ka tafi shirme.
Shi ne zai iya.
Iya abin da na iya fahimtawa kenan. Ya za a yi shehu a ce an ja larabci an yi bayanin shi, amma ba za a gane komai ba, sai an ja wani larabcin an yi bayanin shi, shi zai fito da ma'anar wannan larabcin. Shi kuma wannan larabcin sai an ja wani larabcin an fassara shi, shi kuma a gano ma'anar wancan larabcin.
Kaga an tafi.
Kaga maganganun da Allah subhanahu wa ta'ala ya a wurare mabambanta na cewa Alƙur'ani littafi ne balarabe, kaga ƙarara, kaga indirect an ƙaryata magana.
An ƙaryata, kuma ya ce wala qad ji'nahum bi kitabin
fassalnahu ala ilmi.
Ala ilmi.
Kaga duka wannan magana Kaga an warware ta.
Allah ya ce wa. An gama.
Dan uwa malami, dan uwa ɗalibi, ina jan hankali na da kai. Mu dawo da tunaninmu da hankalinmu jikinmu. Mu fara fuskantar suwaye mu. Sannan suwa muke saurara, wani saƙo suke isar da mu, wace hanya suke ɗora mu a kai.
Insha Allah.
Wallahi billahi idan yau malamin da yake da'awa Alƙur'ani ya saba ma Alƙur'ani, zaka gan mu mun yi bidiyo kamar yadda muke yi, wallahi muna kalubalantarsa.
Wannan haka
Saboda Alƙur'ani ba na wani malami bane. Alƙur'ani ba na wata mazhaba bane. A'a, shi Alƙur'ani na Allah ne.
Kawai.
Allah ya ce laqad anzalna ilaykum
kitaban fihi afala Allah ya saka da kai.
dhikrukum afala ta'qilun. Ƴan uwa, ƴar uwa, mu dawo da hankalinmu ga Alƙur'ani.
Gaskiya.
Tare da cewa akwai ƴan uwa da suka kawo mana ziyara, ina amfani da wannan dama ina musu barka da zuwa, kuma ina amfani da wannan dama ina musu fatan alkhairi, fata Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Wannan nasiha da muka yi Allah ya sa ta yi mana amfani, ta yi muku amfani. Sannan ina amfani da wannan dama ina miƙa saƙon barka da sallah ga dukkan muminai da suke faɗin duniya. Sannan ina amfani da wannan dama ina fatan alkhairi ga kowane musulmi na kowane ɓangare, na kowane fati, ina masa fatan alkhairi, ina masa barka da sallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Yan uwa,
Mai magana shine Dahiru Usman. Wa Dahiru Usman ko da yake
ai ka cire wancan na bayan, shi yasa gaban ya ka cire shak ɗin ne.
girma. To ai Aka ai ba ta shak, ai ɗaya ne. Ai shak da ka cire
ai ta Dahiru nan da ka cire mata shak ɗin
da ka cire shak Dahiru Usman Bauchi, to an gama, ita Dahiru ba ta mala. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
To.